To, assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar kullum yadda muka saba, yau ma dai ni ne naku Kasim Umar, na zo muku da wani cross border arbitrage. So wannan cardless arbitrage ne kuma international arbitrage ne. To shi muke kira cross border arbitrage. Cross border arbitrage ne wanda za ka yi da ƙasashen waje kamar irin su Ghana, Uganda, Cameroon, Niger da dai sauran Cote d'Ivoire da dai sauransu. So kafin mu cika ku da surutu ko kuma kafin mu je ga ainihin bidiyon, idan ba ka yi subscribing ba, ya kamata ka taimaka ka yi subscribing. So ka taimaka ka yi subscribing kuma ka yi liking, ka danna muna liking, ka yi muna comment inda baka gane ba, za mu ƙara yin bayani. So nan dai da fatan ka ga 100,000 naira, 100,000 naira equivalent of 117.51 USDT. So bari mu je za mu yi arbitrage ɗin ne da Nigeria da Ghana. Yanzu ya za mu yi? Idan kai P2P da 100,000 naira ka sayi USDT na 100,000, na 100,000, so shine za su baka 117.51 USDT. So idan suka baka wannan USDT, ya za ka yi? Sai ka sake, sai ka zo, ma'ana idan ka zo sai kar ka manta da wannan wurin. Idan ka zo sai ka canza wannan wurin. Sai ka canza wannan wurin daga naira zuwa GHS shine Ghana, Ghana cedi. Sai ka danna. Idan ka danna zai canza ya koma maka kan GHS. So yanzu ya za ka yi? Kar ka manta ka yi amfani da Nigeria 100,000 naira ka sayi USDT 117.51. Ehen. Sai ka zo ka duba. Kana son ka sayi Ghana cedi. To tunda kana son ka sayi Ghana cedi na wannan kimanin wannan kuɗin, ya za ka yi? Sai ka zo ka yi researching wanda ya kamata ka yi trading da shi. So mu bari mu yi da wannan buy. Idan muka yi da shi, so sai mu zo mu rubuta 117.51. To kaga equivalent abin da zai bamu kenan na Ghana cedi 16, 1655.72 GHS shine Ghana cedi. Naira 100,000 abin da ya ba mu kenan. Kuɗin Ghana 1,655 na naira 100. Na naira 100,000 kenan. Ka duba kuɗin Ghana ai ya fi daraja. Mutane masu cewa kuɗin Ghana yanzu bai da value, bai da value. Ka gani naira 100,000 mu na naira nan abin da aka ba mu, abin da muka samu kenan. Yanzu tunda mun samu dubu ɗaya 1655.72. Yanzu ya za mu yi? Sai mu koma akwai site ɗin da ake ce ma Afriex. Sai mu je Afriex sai mu sai da wannan Ghana USDT ɗinmu. Eh sorry, Ghana cedi ɗinmu. To yanzu ga shi ga mu mun shigo a Afriex. Afriex exchanger ne wanda za ka iya amfani da shi a Africa domin transaction na kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa da sai sauransu. Bari mu canza Kenya shillings ɗin nan zuwa Ghana cedi. So Ghana cedi 1655. Bata ma a 1665. Ka ga abin da wannan arbitrage ɗin, ka ga abin da muka samu naira 108,651. To Yanzu misali ka yi wannan arbitrage ɗin so 10 a wuni. To idan ka yi so 10 a wuni, yaya nawa za ka samu? Eh, 8,621 so 10. Sai ka buga ka ga abin da za ka samu wajen dubu, ka kai 100,000 da wani abu. Hmm? 'Yan uwa, me muke jira? Ga dama ta yadda za ka yi ka samu kuɗi online. Ba lalle ba sai ka dogara ga card arbitrage ba. Tunda yanzu card arbitrage sun riga sun yi tighten ɗin shi, ba za ka samu dollar ta katinka yadda kake so ba. Abin da za ka cire $20. To yaushe za ka tsaya ba kanka wahala ka ce za ka je ka tara katittakan wane da wane da wane da wane? Eh? Bayan ga dama. Haka idan ka je kuɗin South Africa ka yi, ka duba hakan zai baka. Idan ka je Kenya shilling ka je ka yi haka zai baka kimanin haka. Idan ka je Uganda ka canza zai baka. Amma kafin ka yi abin da za ka yi, sai ka yi researching. Za ka fara zuwa Binance ɗinka ka je ka yi researching in ka sayi kuɗin wannan ƙasar ka zo da shi nan, ka zo da shi nan Africa ɗin nan, AfriX, yaya nawa za ka samu? Sannan ta P2P za ka iya ka saye shi daga can. Idan ka saye shi, sai ka yi amfani da AfriX ɗin nan, merchant ɗin da zai sayar maka da kuɗin Ghana. Sai ka tura mashi USDT. Sai ya turo maka Ghana cedi a AfriX ɗinka. Da ya turo shi, ka ga abin da zai baka. Ba sai ka ba kanka wahala wani exchange da mene ne. Yana turo kuɗin currency ɗin shi zai automatically ya canza ya shigo maka a naira. To kaga in ya zo, kaga wannan kenan. Kaga yadda za ka yi. Amma ka tabbatar ka yi verify ɗin AfriX ɗinka. Da dai duk wanda za ka yi da shi za ka yi verify. Zan ajiye maka link ɗinsa a description ɗin wannan video. Ka je ka yi. Kada ka tsaya ka ce risk, menene, menene wannan tabbatacce ne, wannan ta tabbata haka. Amma ko da lokaci, duk lokacin da za ka yi arbitrage ɗin ya kasance ka zo ka yi researching. Domin wannan site ɗin legit ne saboda ko Binance ma yana a method, payment ɗin Binance na P2P AfriX ɗin yana nan. Bari in nuna maka shi a Binance. Sorry, ka gan shi, ka gan shi. Ma'ana Binance ma sun yarda da shi. Tunda Binance sun yarda da shi, ai legit ne. Duk app ɗin da ka ga Binance sun yarda da shi, payment method ɗin da ka ga Binance sun yarda da shi, online banking ɗin da ka Binance sun yarda da shi, sun yi listing ɗin shi a Binance P2P ɗinsu maimakon receive, za ka yi receiving payment da sauransu. Ta tabbata legit. Amma ka tabbatar ka yi verify. Idan ba ka yi verify ba abun, kana iya, kuɗinka na iya laƙewa. Kuma ka tabbatar duk abun da ka saka ya zama confirm, ya ka ba da confirm details ɗinka. Wannan kenan. Bayan haka idan za ka fara, ka fara da ɗan kaɗan tukun kamar naira 3,000 haka ko 5,000 ka fara ka yi transaction ɗin, ka fara ka sayi USDT. Bayan ka sayi USDT sai ka koma ka nemi merchant ɗin da sai ka zo nan bayan ka sayi USDT ɗin sai ka zo nan ka canza wannan wurin. So bayan ka canza wannan wurin sai ka zo Ghana cedi za ka sayi, sai ka zo ka, ko kuma bari mu ce Kenya shillings. Sai mu zo sai mu ce to tunda na Kenya za mu siye sai mu, tunda kuɗin Kenya za mu siya yanzu sai mu zo mu duba Africa ɗin nan sai mu danna payment method ɗin da za mu yi amfani da shi kenan. To kaga za mu samu merchant ɗin da ke amfani da shi. To bayan mun yi haka, da za mu yi kenan. Bayan ka danna nan sai ka zo ka duba misali, sorry. Akwai payment method wanda za ka yi amfani da su da dama wanda za ka yi Cross border arbitrage a ƙasashen West Africa, ƙasashen Africa ma gabaki ɗaya. Kamar irin su ka dai gansu, duk wanda ka gani nan, duk ƙasar da ka je ka zaɓi currency ɗinsu, sai ka zo payment method, sai ka zaɓi payment method da kake da shi a wayarka wanda ka yi verify, sai wanda ka tabbatar da transaction ɗin lafiya lau, kamar irin su Chipper Cash. Kaga Chipper Cash shi ma payment method ne wanda yake worldwide ne ma. Za ka yi amfani da shi da ka yi depositing nairanka, sai ka tafi can ka je ka yi transaction ɗinka da sauransu. Bari mu je mu gwada Chipper Cash mu gani. So idan muka zo misali nan muka siye, mu yi haƙuri, ban son wannan bidiyon ya tsawo bari.